Wannan tarkon sai ya kama shi.
Idan kuma aka samu akasi fa?
Ki kore ni daga aiki.
Minti ɗaya wani hanzari ba gudu ba. Idan kai masoyin Izzar So ne na gaskiya, to ka danna subscribe da alamar ƙararrawa, domin a wannan tasha ne muke fafutukan isar da saƙonku na 'yan kallo zuwa ga masu sarrafa wannan fina-finai. Sannan muna roƙonka da ka kalli wannan bidiyo zuwa ƙarshe domin ka fahimci saƙon da yake ciki, kuma a comment kai ma za ka iya bada ra'ayinka, kuma za mu yi ƙoƙari mu yi bidiyo a kai domin saƙo ya isa inda ake so isa. Mun gode. Hikaya ta farko cewa take yi, shirin Izzar So zai yi daɗi ne cikakken daɗi a lokacin da aka ba da dama wa Hajiya Sara ta bayyana Aliyu na Bogi a matsayin ɗan Matawalle, wanda mafi yawancin jama'a suna ba da shawarin a bayyana Abale, wato Daɗi Hikima, a matsayin ɗan Matawalle na Bogi, sabida yanayin ɗabi'un shi su za su yi tsammanin sun kawo wanda za su juya shi yadda suke so. A ƙarshe kuma ina sai ya kasance sun kawo jangongon ruwan dafa kansu, wanda shi daraktan yana da fasaha da ilimin da zai iya sarrafa al'amarin ya ci gaba da ƙayatar da 'yan kallo. Wannan ra'ayi ne a cikin hikayen farko, kuma kuna da taku ta cewa a comment mu ji menene naku ra'ayi. Mu je zuwa ga hikaya ta biyu. Hikaya ta biyu kuma cewa take Hajiya Nafisa ba 'yar Matawalle ba ne, 'yar yayan shi ne ko wanshi wanda suka rasu iyayenta tun tana 'yar ƙarama, kuma shi Matawalle ya yi alƙawarin riƙe ta 100% kamar yadda zai riƙe ɗan shi, kuma baya so ta sani. Kar maraici da tunanin rashin iyayenta ya hana ta sake da walwala da kuma samun cikakken 'yanci kamar sauran 'ya'yan. Kun faji hikaya ta biyu. Kada ku manta ku yi comment a ƙasa ta hanyar nuna mana wani hikaya ne fi burge ku ya kuma fi dacewa da ra'ayinku. Hikaya ta uku ita kuma tana cewa mu ba wa 'yan kallo dama su yi comment da abin da suke gani ya fi kasancewa ko ya fi dacewa ya kasance shine hikaya ta uku. To don haka mun ba ku dama masoya shirin Izzar So, ku mana comment da irin hikayen da ya fi burge ku, kuma liking wannan bidiyon domin ɗaukaka bidiyon ya samu karɓuwa a ra'ayoyinku kuma ya isa inda ake so isa, har ya yaɗa kowa ya san da cewa ga abin da kuke so.
Wannan bidiyo na zuwa maka ne kai tsaye daga tashan Tumbin Giwa TV. Ku subscribing domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.